Taso sai ka gan shi, ashe wani ba tare kuke ba. Kamar yadda abin da ya taso yanzu, don Allah, an ce maka malami mai sunan malami zai zo kunshe bakinsa, ya sa gilashin tabaran hangen nesa, ya rufe hannu, wai na tsoron mutuwa. Kai dan an ce maka malami zai wannan, sai ka ce zai yiwu? Da ya ce ba zai yiwu ba. To amma an samu limamai da mutane, manyan mutane, wai ba za su gasa da wani ba ma. Gaisuwan nan fa manzon Allah ne ya ce wannan, kuma wani bature ne ya faɗa, likita. To da maganar manzon Allah da wannan, wanne za mu yi? Wa ma atakum rasulu wa ma nahakum anhu fantahu. Ko kuma ya za a yi a ce mutum ya bar maganar manzon Allah akan maganar wani? Falyahdharu alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum azabun alim. Ko ba haka ne ba? To sai aka ce babban malami ya waya malatu, amma na tsoron mutuwa. Duk ayoyin da ya sani, bismillahi ma la yadur ma ismihi fil ardi wala fis samai huwa samiul alim, ya san wannan, ya san yayi alwala, ya san ya karanta ulhuwa uku, falaki uku, nasu uku, duk ya san wannan. Wai amma yana nan wai ya sake rufe kansa, yana tsoron mutuwa. Kuma shi yake gaya mutane, fa innal mauta allati tafiruna minhu fa innahu mulaqikum. Mutuwar da kuke gudu ɗin nan za ta zo ta tadda ku. Ko shi yake faɗa fa, ko ba shi ba ne? Wa ya san fasara ba shi ba? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ranar da kuma ba kya cikin walwala, maimakon ki faɗi suna na, ki ce da ubangijin Annabi Ibrahim. Ubangijin Annabi Ibrahim waye? Allah ne, ko ba haka ba? Kullu, sai na ce ajal. Sai na ta ce wallahi ba haka ba ne ya Rasulullah, ma ahajuru illa ismak. Ta ce wallahi ba na yi ji kunya in faɗi sunan ne nake ji. To shi yasa kake gani, amma mata ta ce mata ya bai ta ji mijinta wa ɗan ladi. Ka ga wannan abu akwai rashin kunya mai kauri. Ta ce ina Anas, Anas ɗan yaron nan, ka ji wa matan mutum da ke cewa ina Anas. Yanzu wani abu an kyauta, ina ma ce baban Sale, ai kaga da daɗi ko jama'a, haka ne ko haka ba? Amma ko matar ta ce, Nana ta ce wallahi kunyar in faɗi sunan ne nake ji. Wani lokacin kai na faɗi hakan nan, wato kunya nake ji, shi nakan ƙaurace in maimakon faɗi sunan sai ce wa rabb Ibrahim. To yau duniya tana buƙatar sai an sake mutane sabon darasi, sai an sake samu, wato an tura mutane a ce mutum ne wai ya auri mata, wai yana so ta yi kunya, ya je kai ta cikin jama'a, sannan aka zo aka ɓamɓaro masa kek ɗin anna, sannan ya zo ya sa a bakinsa, sannan kuma ce wai wanne yake so a haifi ɗa na gari. Sai mutum ya shekara 30 ko 40, sai ɗanka ya zo ga ranar da kai shakkenci kana yaro, ya ce ahe baba mu tsohon dakare ne haka. To ina amfani wannan? Ina amfani wannan? Da uwar ya da uban ya, wai duk an tare ana gantsare. Yanzu mutum shi kansa ma bayansa ba ciwo ba, wani lafiya yake da shi ba, kakakar kakakar na maganin me wannan? Allah kare mu, Allah tsare. Saboda haka na Aisha radiyallahu anha, Allah ƙara mata yadda, ta faɗo ta magana, ta ce na yi mafarki ina zaune he na.